Wata 9, wata ran ko tashin zai zama mata da kyat. To banda Sayyida Amina, mahaifiyar Annabi Muhammad, ita kawai haske na aka ga yana halbawa, ƙyalli na ta kai tare da sheƙi, haiba ta kai tare da haiba, da haiba wanda Allah ya girmama shi ne Muhammadu Rasulullahi. Lokacin da Allah ya bata cikin Sayyidina Rasulullahi, a wannan dare, wata na ɗaya, wata na biyu, wata na uku, bayan isharar annabawa, wanda wata na ɗaya Annabi Adamu tare da Annabi Nuhu sun zo inda Sayyida Amina tana kwance, sai ta ji ana ce mata, "Ya Amina, mun zo mu yi miki ishara cewa da Allah ya baki ɗa mafifici duniya, mafifici lahira, karimi wanda ya kowa girma a duniya, ya kowa girma a lahira, annabin da shi kadai ne duk al'ummar duniya da lahira sai sun jira gaban Allah." Bayan sun zo, haka annabawa su Ibrahimu, haka su Annabi Idrisu, haka su Annabi Shisu, haka su Annabi Jirjisu, suka kama layi wurin tahowa marhaban lale da samun cikin Annabi Muhammadu. Sai da Amina wata rana tana zaune cikin ɗaki, tana cik, bayan Sayyidina Abdullahi ya yi tafiya, tana kwance, sai ta ji an ce, "Ya ummaya." Malam, wata 3, "Ya ummaya." Ta diba gabas, ta diba yamma, ta diba kudu, sai bata ga mai magana ba. Sai ce, "Ya ummaya, ni na ɗan da a cikin cikin ki." Malam, ɗan da a cikin ciki, malam, wata 3, shi na ya kira sunanta ya ce, "Ya ummaya, ya ke mahaihiyata, ni na ɗan da a cikin cikinki, Muhammadu Rasulullahi. Ni na kai miki ishara da cewa Allah yawa mahaifina Abdullahi rasuwa. Da yau ina faɗa miki cewa ke zama gwauruwa, ni kuma na zan maraya." Ka ji Annabi Muhammadu, malam, wata 3 cikin ciki yana zance tare da mahaifiyar shi. Ya ce, "Sannan da yau kada ki koma yadda ki je ɗakin Ka'aba, saboda a ciki ne akwai gumaka guda 313. Ni ko tsarkakakke nake, ba a shiga da ni duk inda aka gunki." Bayan Sayyidina Rasulullahi ya gama ba ta labari, sai da Amina Allah ya albarkace ta, wani haske aka ga tana yi, ƙyalli ta kai, sheƙi ta kai, wanda hakan yasa wata na ɗai mala'ika Jibrilu, na biyu Asarafilu, na uku Asara'ilu, haka suka kama zuwa har mala'ika tara, wanda sun kama zuwa suna wa Sayyida Amina isharar tahowar Annabi Muhammadu. Wanda lokacin da Ubangiji ya ƙaddarci daren da Annabi Muhammadu za shi zo, shi ne daren 12 ga watan Rabi'u Awwal, wanga wata da muke ciki. Sai da Amina tana zaune, gaba ɗaya sama ta yi tsit, sai ta ji gabanta na faɗuwa, gabanta na faɗuwa, gabanta na faɗuwa, sai ta fara jin tsoro. To jin tsoron da take, tana zaune sai ta ga wani tsuntsu ya hito daga cikin ruhin gidan ɗakinta, amma ba ta ga inda ya huje ba. Yana saukowa sai ya shahi gabanta. Da ya shahi gabanta sai ta ji gaba ɗaya, ta ce, "Sai ni ji gaba ɗaya ban jin tsoro, hankali na da zuciyata gaba ɗaya sun samu natsuwa." Ta ce, "Ina zaune sai ni ga in ni tada kaina ina ganin bangon duniya na yamma, ina ganin na gabas, ina ganin na kudu, ina ganin na arewa." Ta ce in ni ba sama, ta ce ina ganin har Lauhul Mahfuzu. Ta ce in ni soki kaina ƙasa, ta ce ina ganin duk abin da a cikin ƙasai. Ta ce ina dai zaune, sai da Amina ta ce sai ni ga wasu mutane ana taka kaburburansu suna tashi, ana taka kaburburansu suna tashi. Ta ce lokacin da ni diba sai ni ga annabawan nan da suka zo, ashe su Annabi Adamu na har Annabi Isa suna suka jera sahu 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 suna jiran tahowar Annabi Muhammadu. Ta ce ina nan zaune, ta ce ina diba sai ni ga ƙoramar Sawata ta ƙwahe. Ta ce sai ni ga kujerar sarkin Kisra da yake bisa ya faɗo kambi ne ya tsage. Ta ce sai ni ga katanga Kisra ta tsage ta babbare. Ta ce ni dai ina kallon abin al'ajabi. Ta ce da can, ta ce mutanen Makka sai suka kama ganin duk iccen da a busasshe ya koma ɗanye.
A cikin ƙasa sai aka ga ruwa suna ƙulƙula, ba masu cutarwa ba. Ko ina ruwan suka hito, sai a ga haki yayi liyaliya, yayi liyaliya, ya hito ya yi ɗanye shar domin tarbon wanda ya fi kowa gata zuwa ga Allah, Muhammadu Rasulullahi. Ta ce ina nan dai zaune, ta ce ina kallon iko Allah. Ta ce sai can, ta ce sai ni ga wata runduna ta aljannu da ruhanai an zo ana marhaban, ana lale, ana kiɗi, ana yabo da marhaban da tahowar wanda ya fi kowa a fadar Allah, Muhammadu Rasulullahi. Ta ce can bayan haka, ta ce na yi shu ina kallon ikon Allah. Ta ce sai na ga ƙofa ta gina ta buɗe. Ta ce sai na ga wasu mata su bakwai. Ta ce matan ga suna tahi su bakwai jere. Ta ce in miƙe in yi musu magana, sai suka ce mata, "Kada ki yi magana, wallahi ba ki san ko ɗaya daga cikin mu ba." La ilaha illallah. Sai matan suka ce mata ni, sai guda wadda an doguwa daga cikinsu sai ta ce, "Ni ta Hawwa, mata Annabi Adam." Ta ji malam, mace farko ta wadda Allah ya halitta, ita ta dawo duniya domin tarbon wanda ya fi kowa matsayi, Muhammadu Rasulullah. Ta ce can sai ta ce, wanda da ki gani ita an Maryama uwar Annabi Isa, wadda ita a Asiyatu wadda.